A yau ba ma magana ne akan tsofaffin manyan 'yan siyasa da kuka sani da kuma kuke gani a kowane lokaci. A'a, yau za mu yi magana ne akan Ɗan Bello Galadanci da kuma Omoyele Sowore da kuma Hamza Al-Mustapha, sunaye uku. Wannan yau shi za mu yi baje kolin su da kuma wanda duk kun san su matasa ne. Shin daga cikinsu akwai wanda zai iya kawo sabuwar tafiya da tsari mai kyau a Najeriya? Bari mu bincika kowane mutum mu ga me suke da shi da kuma tarihinsu kuma da kuma irin tasirin da za su iya kawowa a Najeriya. Za mu fara da Ɗan Bello Galadanci, wato mai muryar sabuwar Arewa. Ɗan Bello Galadanci ya zama sananne a tsakanin matasa, musamman ta hanyar kafafen sada zumunta, duk da cewa shi da tarihin tsawon shekara a siyasa, wato bai yi wani daɗewa a siyasa ba kamar tsofaffin manyan 'yan siyasa. Ya yi fice wajen kasancewa murya mai ƙarfi wacce ke bayyana matsaloli na matasa a Najeriya, wato musamman ma Arewa. Me yasa Ɗan Bello ya shahara? Ɗan Bello ya yi suna wajen yin magana kai tsaye kan matsalolin talauci, rashin tsaro da ya addabi Najeriya. Baya jin tsoron yin suka ga kowane shugaba ko kuma tsarin siyasa, wanda hakan ne ya sa matasa da dama ke ganin shi a matsayin murya mai gaskiya. Sannan kuma abu na biyu, ya yi alƙawarin kawo sauyi a tafiyar wato amfani da fasaha, wato digital economy, domin samar da ayyukan yi ga matasa, wato da bunƙasa ilimi da kuma kawo ƙarshen tasirin cin hanci da rashawa da kuma kafa dokoki masu tsauri da amfani da sabon tsare-tsare. Duk wannan Ɗan Bello ya yi. Dalilin da zai ja hankalin matasa shine kuma yanzu za mu yi na Ɗan Bello yana wakiltar sabon salo wanda ya daure da tsofaffin manyan jam'iyyu ko kuma tsarin gargajiya, wanda ya sa matasa da dama ke ganin shi a matsayin wanda zai iya kawo ƙarshen mulkin tsofaffin manyan 'yan siyasa. To wannan dai abubuwan da Ɗan Bello yake yi kenan da kuma manufofinsa. Sai kuma za mu shiga na biyu, wannan ɗan gwagwarmayar, wato Omoyele Sowore, wato mai muryar gwagwarmaya ta Sahara Reporters. Sowore ba sabon suna ba ne a fagen siyasa da gwagwarmaya a Najeriya. Shine wanda ya kafa Sahara Reporters, kafar labarai wacce ta Sahara Reporters wacce take fallasa cin hanci da rashawa a Najeriya. Ya kuma yi takarar shugaban ƙasa a baya, yana neman kawo sauyi a siyasar Najeriya. Ga kuma tarihinsa da ayyukansa, shine fannin ayyukansa na farko kenan a Wole Sowore. Wole Sowore ya shafa shekaru yana fafutukar kare dimokuraɗiyya da 'yancin ɗan adam. Sahara Reporters ta bayyana abubuwan da dama da suka shafi wato rashawa, zalunci da kuma karya dokoki da ake yi a Najeriya. Saboda wannan ya sha fuskantar matsin lamba daga gwamnati, har ya shiga hannun hukuma sau da dama. Menene manufofin Wole Sowore? Kaga abu na biyu kenan. Wole Sowore da tsayayyen shirin kawo revolution wanda ke da manufar rushe tsohon tsarin mulki na cin hanci, samar da ingantaccen tsaro, sannan kuma ga bunƙasa tattalin arziki mai ɗorewa ga masana'antu da kuma kare haƙƙin talaka. Duk wannan manufofinsa ne na Wole Sowore. Sai kuma dalilai da zai ja hankalin matasa. Wani irin dalilai ne? Ana ganin shi a matsayin wanda baya tsoron ƙalubalantar manyan shugabanni, yana da kuma ƙarfin gwiwa da kuma gogewa a fagen gwagwarmaya, kuma yana da alaƙa da matasa masu kishin ƙasa da kuma son a kawo sauyi. Sai kuma ɗan takararmu na uku, wato Hamza Al-Mustapha, shi ma gogagge ne wanda kowa ya san shi, gogaggen jami'in tsaro ne na zamanin wato Abacha. Wato shi dai Hamza Al-Mustapha shine tsohon dogari kuma babban jami'in tsaro na Janar Sani Abacha, wanda ya yi suna a lokacin mulkin soja. Duk da cewa yana da rikice-rikicen tarihi, yana ɗaya daga cikin fitattun sunayen da ke jan hankalin wasu matasa da kuma manyan 'yan Najeriya. Sai kuma mu shiga tarihinsa. Kaga abu na farko kenan na Hamza Al-Mustapha. Hamza Al-Mustapha ya yi suna a matsayin ƙwararren jami'in tsaro.
Da kuma sanin dabarun kare ƙasa da yaƙi da kuma ta'addanci, wanda shine a yanzu yake damun ƙasar mu Najeriya, wato ma musamman ma ɓangaren arewa. Bayan kammala aikinsa a lokacin mulkin soja, ya yi ƙoƙarin shiga siyasa har ya tsaya takarar shugaban ƙasa a baya. Sai kuma mu shiga manufofinsa. Menene manufofinsa? Ya yi alkawarin kawo tsaro ta hanyar dabarun soja da kuma sababbin tsare-tsare na kuma tsaro, musamman ganin yadda Najeriya ke fama da 'yan bindiga, ta'addanci da matsalolin tsaro a arewacin da kuma sauran sassan ƙasar nan. Yana kuma ganin cewa Najeriya na buƙatar shugabanci mai ƙarfi wanda ya isa ya shawo kan matsalolin kafin komawa kan fannoninsa. Sai abu na uku, dalilin da zai ja hankalin matasa. Duk da cewa yana da tarihi mai rikitarwa daga zamanin Abacha, wasu matasa da ke ganin tsaro shine babban matsalar Najeriya suna ganin yana iya kawo ƙarshen wato matsalolin tsaro a Najeriya. Shin a cikin wa'annan mutane uku da muka zayyano muku, shin wane ne ya fi cancanta ya zama shugaban matasa na wannan lokaci kafin a shiga wannan zaɓe da za a shiga na 2023? Dukkanin wa'annan mutane uku suna da ɓangarori. Bari mu sake dawowa baya don ku fuskanci abin sosai. Mu koma ga Ɗan Bello. Shi kuma Ɗan Bello yana yin magana ne akan sabuwar murya da wakilin kuma matasa. Shi kuma Sowore ɗan gwagwarmayar dimokuraɗiyya ne da yaƙi da cin hanci. Sai kuma na uku, Hamza Almustapha, shi kuma gogagge ne akan fannin tsaro da kuma mulkin ƙasa. To a nan tambaya a nan ita ce, shin matasa za ku zaɓi wanda zai wakilce ku sabon salo kamar Ɗan Bello, ko wanda ke da ƙarfin gwagwarmaya kamar Sowore, ko wanda ke da gogewa da kuma dabarun tsaro kamar Hamza Almustapha? Kaifa wa kake ganin ya fi cancanta ya jagoranci Najeriya a 2007? Ka rubuta ra'ayinka a ƙasan wannan bidiyon, ka faɗa mana menene dalilin ka. Kada ka manta kai mana like, ka kuma yi mana subscribe, kuma ka danna mana ƙararrawa. Jakadiyar Arewa ita ce take kawo muku wannan fashin baki domin ku san yadda abubuwan suke gudana. Muke kawo muku shi ƙarƙashin wayoyinku da kuma kan talabijojinku domin ku fuskanci irin abubuwan da wa'annan matasan za su iya kawo mana canji a.